Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da dawowa tashar Ɗan Isa. Kwana biyu mun daɗe ba a ji mu ba, amma a yau za mu ci gaba da kawo muku tutorial da duk abin da ya shafi fasaha a wannan channel namu mai albarka na Ɗan Isa 91. Yauwa, a yau za mu kawo muku wasu abubuwa da suka shafi TikTok. Ma'ana, kana so ka gane cewa wane irin kuɗi TikTok suke bayarwa, ko kuma yaya ake samun kuɗi, ko kuma nawa ne ka samu, a'a, ko ka cancanci ka samu kuɗi a TikTok. To ku biyo mu. Da farko, idan yau ka zo wannan channel namu mai albarka, muna so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi mana sharing da like. Yanzu abin da zai faru shine za ka buɗe manhajarka ta TikTok kamar haka. Za ka jira shi access, sannan ka haɗa shi da intanet. Yauwa, as usual dai, misali idan dai TikTok ɗinka ya buɗe, to abu ɗaya ne zai faru, shine za ka zo nan ƙasa gunda aka sa home da friend da plus da inbox, sannan kuma da profile. To za ka danna wajen profile ɗinka ne kamar haka. Yauwa, idan ka buɗe profile ɗinka kamar haka, shine daga nan sama inda sunanka ya appearing, za ka ga wani three horizontal line, ko in ce ma vertical line, wanda yake a kwance nan kenan, sai ka danna shi. Ka danna shi, abin da zai faru shine za ka ga wani gu ya fito an sa create tools da business suite da kuma setting and privacy. To sai ka danna setting and privacy. Yauwa, idan ka danna setting and privacy, abin da zai faru shine za ka ga wani gu da aka sa manage account, za ka ga privacy, za ka ga setting, security and logic, sannan za ka ga analysis, za ka ga balance. To abin da zai faru shine mutane da dama ba su san yaya ake samun kuɗi a TikTok ba. To abin da zai faru shine za ka zo ka danna wannan wajen balance ɗin naka ne. Yauwa, idan ka danna balance, za ka ga wani gu da aka sa zero recharge. To shi wannan recharge coins balance shine za ka danna kamar haka, kamar ka ce kana so ka yi recharging, ma'ana za ka so coins daga TikTok. Yauwa, sai ka danna recharge. Sai ka gwada danna recharge ga. Yauwa, za ka ga an sa coins balance zero. To yauwa, yadda ake sayan wannan coins, wanda da shi ne idan mutum yana live za ka iya tura masa, shi ne za ka ga an sa coins 70 coins equivalent, ma'ana zai yi daidai da ₦420. Sannan za ka ga 350 coins, shi kuma za ka yi recharging na 2080, ma'ana 2,000 da naira 80 kenan. Sannan za ka ga gunda aka sa 700 coins, shi kuma ₦4,150. Sannan za ka ga wanda aka sa 100 and 1400, shine 8,300. Sannan za ka ga gunda aka sa 350 3500 coins, shine ya daidai da ₦20,740. Sannan akwai gunda aka sa 7000 coins, wanda shine ya daidai da 41,480. Wanda dai ya fi highest shine 1700 and 1700, wanda ya ma'ana 17,000 kai, 500 coins shine ya daidai da ₦103,690. To alal misali, idan kana yawan yin live video a TikTok, in dai ka samu requirement, ma'ana followers ɗinka sun kai 10,000 followers, ka samu 100 views, ma'ana ka samu view 100,000, ka samu mabiya kamar 10,000 haka. To idan kana yin live video, to duk wanda ka ga ya turo ma kyauta, to ta wannan coins ɗin shine za ka yi kuma ka tara coins ɗinka a sama. Ma'ana kenan idan ka tara coins ɗinka a sama, to akwai gun da ake zuwa sai a mai da shi dollar. Ma'ana misali, bari mu danna 300 400 alal misali. Ni aje ni misali ina so ni ne nake son saya, to kaga gun da ya kawo mu. Sun ce 70 coins Tamim Awalu@gmail. Za ka ga yayi daidai, za a ce ma "Add payment method to your Google", sai ka sa katinka na ATM kenan, sannan ka iya siyo wannan coins ɗin da za ka sa a kan wallet ɗinka na shi wannan TikTok ɗin. Yauwa, to wannan haka yake. Sannan bari mu tafi lecture ta gaba akan abin da muka gaya muku shine. Shi kuma wannan coins idan an tara maka shi, mutane sun turo ma, kamar shi like da ake dannawa a YouTube, to shi kuma alal like sai dai ka duba live, akwai gun da aka sa live gift kamar nan kenan. Yauwa. Shi live gift zai nuna ma adadin gift ɗin da ka samu, ma'ana kyautar da ka samu a kan shi wannan TikTok. Za ka ga an sa 0.00 accumulated diamonds. To irin kyaututtukan da ka samu shi a wannan waje na manhaja ta TikTok shine za ka ga kuɗinka, wannan kyautar da ake baka za ka ganta tana zama dala kawai. To wannan shine. A nan gaba za mu nuna muku idan ka samu ga hanyar da za ka bi domin ka cire wannan kuɗi naka ya zama. Domin ba aikin banza ake a TikTok ba, gashi dai kun gani ga an sa daily withdrawal limit remaining, za a fara ne daga $1,000 to above. Wannan shine iya limit ɗin da mutum ma zai cira, an nuna ma shine dala 1,000. Saɓanin mutane da dama da suke cewa wai TikTok wai aikin banza ake. To sai dai in kai ne ka mai da shi aikin banza. Alal misali, akwai waɗanda sun samu wannan abin da ake nema, requirement ɗin, amma ba su san yaya ake yi ake samun kuɗi a ciki ba. Yadda ake samun kuɗi shine za ka dinga kasancewa kana yawan yin live video. To wannan live video ɗin da ake, mutane za su biyo ka suna sauraron abin da kake kasance dai abin da kake yana da ma'ana. Za ka ga su kamar Turawa da sauran 'yan ƙasashen waje ba wani abu ba ne su danna ma gift. To wannan gift ɗin in kana yawan samun ta, ita ce take zama dala. Ga shi nan sun nuna ma ga kuma hanyar da ake bi ake cirewa. Mun gode. Kar ku manta idan yau kuka zo tashar Ɗan Isa 91, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Kar ku manta da sharing da like. Mu haɗu a lecture ta gaba.